Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani ɓangare na musamman daga cikin shirin Gambiza, inda muka ware don karɓar baƙi na musamman, mu zaƙulo maudu'ai mu kuma tattauna da su abin da ya jiɓinci rayuwar yau da kullum ta al'umma. A cikin wannan ɓangare na yau za mu karɓi muna karɓar baƙuncin Malam Aminu Buba Mai Goro, wato mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kuma za mu tattauna tare da shi ne akan abin da ya haddasa matsalar tsaro. A kacokam dai kan matsalar tsaro ne za mu tattauna da shi a cikin wannan ɓangare na yau, wanda ya asalin faruwar wannan matsala da kuma hanyoyin da ya kamata a ce an bi a nashi gani domin shawo kan wannan matsalolin. A Malam Aminu, shirin Gambiza na maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kamar da na gabatar ma masu kallon mu cewa za mu tattauna ne da kai akan matsalar tsaro ta kanta, babban matsalar da ke faruwa a wannan jiha kuma abin da ke cima al'umma tuwo a ƙwarya ne. Ya kake kallon wannan matsala? Ina ta samo asali?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato ni ga na fahimta, shi sha'anin tsaro, idan ana so a samu shi a ƙasa, to sai an samu gwamnati mai adalci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da adalci gwamnati shine shugabanni su ɗauki jin daɗin talakawa shi a gaba, nasu na baya.
Na'am. Na'am.
To idan aka samu haka, to sai a samu adalci.
Na'am.
Idan aka samu adalci, za a samu yalwar arziki. Idan aka samu yalwar arziki, za a samu natsuwa, kowa zai samu zama inda yake.
Na'am.
To shi kuma aka san shi shine zalunci. Shi kuma zalunci zai kawo talauci.
Na'am.
Talauci shi zai kawo tashi a hankali da kashe-kashe da sauransu da kwace-kwace da sace-sace.
Na'am.
Wannan kuma shi zai sa mutane talauci. To wannan shine ummul haba'is na abin da ke faruwa a Najeriya yanzu.
Na'am.
Saboda kowa ya sani shekara 40 da suka wuce, ƙarfe 5 ko bayan magariba za ka ce za ka je Lagos.
Wannan gaskiya ne.
Kuma daga Gusau har zuwa Lagos ba soja guda, ba ɗan sanda guda, kuma ba ka zulumin komi.
Na'am. Na'am, kuma babu wani fargaba. Ƙwarai da gaske.
Amma me ya kawo haka? Ga wannan lokaci masu mulki ne ake ba su guda nawa ne?
Na'am.
Sannan su kuma talakawa, arzikin ƙasa, abin da ake ba su na albashi nawa ne?
Na'am.
Saboda sauran arzikin ƙasa, kusan kashi 80 cikin 100, iyaka a ba su kashi 20.
Na'am. Gaskiya.
Kashi 80 ɗin shi da wannan lokaci shi aka yi aiki da shi wajen yin noman rani, noman damuna, masana'antu.
Na'am, da kuma harkar ilimi Na'am.
Sai zama mutane suna da abin yi, sai aka samu natsuwa. Sannan suka su jami'an tsaro suka samu hutawa, domin ta'addanci ya yi ƙasa saboda adalci na mulki.
Ya yi ƙasa sosai. Na'am. To me kake tunanin ya haddasa shi kuma a wannan lokaci da muke ciki, gashi ana ta ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala da kuma matakan da aka ɗauka? Shin waɗannan matakan ka gamsu da su ne ko ya abun yake?
Gaskiya ban gamsu da su ba, domin ba a yi abin da Allah ya ce ba.
Na'am. Na'am.
Shi Allah shine almaliku, kuma Allah shine al'adalu.
Na'am.
Mana su masu mulki wakilan Allah ne.
Na'am.
To shi kuma Allah abin da yake buƙata ga masu mulki shine adalci.
Na'am.
A bari in baka wani bayani.
Na'am.
Akwai wata mata lokacin sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Hindatu.
Na'am.
Ta zo ta kawo kuka cewa mai gidansu mai kuɗi ne, amma abin da ke ba su na abinci bai isa su.
Na'am.
Kaga shi mai gida a ganin shi ai shine gwamnati, shi a komai na gidan shi.
Na'am.
To abin da annabi ya ce musu shine ku je ku ɗan ƙara abinci, amma ka ku yi ɓanna.
Na'am.
Saboda idan ana so a samu zaman lafiya a Najeriya, wannan tsarin mulki da muke aiki da shi da farar hula yanzu, a tsari ne mai kyau, amma ya mara tsada.
Na'am. Na'am.
Masana tattalin arziki gaba ɗaya suna ta bayani akan cewa wannan mulki ya mana tsada.
Na'am.
To ya kamata mu koma tsarin mulki na Ingila, ko kuma mu yi abin da Senegal ta yi.
Na'am. Kamar
Senegal suna kula da irin wanga mulki, suka ga abin ya musu yawa, shan mai ya yawa, sai suka soke majalisa guda suka bar guda.
Na'am.
To munan Najeriya akwai buƙatar abin da ake ba masu mulki yanzu a yi kashi 20, kashi ɗaya a ba su, da sanata da gwamna da har sarakuna su shigo.
Na'am. Na'am.
Sauran kashi nawa? Sauran 19 cikin 20.
Saura Na'am.
20 ɗin nan sa nan namu ne, mu 'yan ƙasa muna da gado, domin arzikin ƙasa ne. Arzikin ƙasa har ma'aikatar dabbobi akwai.
Ƙwarai da gaske.
A sai haka har dabbobi suna da haƙƙi.
Suna da haƙƙi.
To ba za ce a ɗauki kuɗi a ba mu ba, a'a, sai a zo a gina noman rani, noman damana, masana'antu.
Na'am.
To ina tabbatar maka idan aka yi haka, to maganar tsaro za su bar tarihi, domin za a samu yalwar arziki.
Na'am.
Saboda kamar ta'addancin nan da suka samu abin yi cikin 10 ɗinsu, In 10 ne, to za su koma guda biyu.
To ba
Kaga waɗannan guda biyu ɗin sai jami'an su yaƙe su.
To ba ganin kamar shi ɓangaren noma da ka ambata, kamar gwamnati ta ɗan yi hoɓɓasa wajen tallafa ma manoma?
Eh, kasafin kuɗin Najeriya sai a je a diba a gani nawa ake ba wajen ɓangaren kasafin kuɗi. Dan ƙungiyoyin duniya suna ganin kasafin kuɗin da Najeriya ke ba wa ɓangaren noma ya yi kaɗan. Na ɗaya kenan. Na biyu, to yanzu gashi babu zaman lafiya. Yanzu shekarun ba kowa ya sani, in za ka je Sokoto wajen Mahora, in ka je wurin Zashawa, ba abin da za a gani illa ga shuka nan kore ja, kore shar ta tafi iya ganin ka. Amma an waye gari noman nan ya mutu. To yanzu ga sha'anin, saboda sha'anin tsaron nan, taki yanzu nawa yake? Wajen 10,000 wani abu yake. Wasu ma ko suna son su yi noman ba za su iya ba saboda tsadar kaya. Feshin magani komi da komi. Saboda idan aka zo aka samu gwamnati mai adalci, to ya kamata a ware maƙudan kuɗi wajen ɓangaren noma, domin Malam Bahaushe na cewa noma tushen arziki. Idan aka ware mishi maƙudan kuɗi, kamata a ce kowace local government ma an ba su umarnin kowace shekara su yi dam. In ka je hanyar Kano, gashi nan wajen Gwarzo, in za ka ga dam dam marigayi Audu Bako, Abubakar Biyarsu. Ka ga nan wurin ga ruwa an kara. Komi sai a yi, za a yi noman rani, komi hallar take ana aka mai abu da mai yiwa ne a yi mai hado hado, mai ake da ruwa. Kuma in masana'anta za a yi, ga ruwa na wurin. To kamata ya yi idan an kai noman rani mai yawa da noman damuna mai yawa, to kuma sai a buɗe masana'antu, a ce kowace local government ta shigo ta samu kuɗi, ta ware da masu kuɗin local government ɗin nan da masu da ita gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya, a zo a yi masana'antu. To idan aka yi haka, za a samu noma ya bunƙasa, domin in ma kai noma in ba mai sai akwai matsala.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kana min magana akan matakan da aka ɗauka na tsaro, to gaskiya ba su yi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin kashe na arzikin duniya 100, kashi 98 ya sashi akan kasuwanci. Kasuwancin ya shafi noma, ya shafi kiwo, ya shafi masana'antu. To ashe ka kace abincin kasuwanni, to masu cin kasuwannin na ka sani Allah na ba su albashi a kasuwanni. To in ka wure to su ci me? Kaga akwai ɓanna. Sannan hatta da wanda aka ce a daina aiki da ta, shi ma duk ba shi ne maslaha. Maslaha shi ne shugabanni su yi adalci. Idan suka yi abin da Allah ya ce, to za a samu natsuwa, kowa zai huta. Tun da ba haka ake ba. Kuma Najeriya ɗin ke ba da wannan matsaloli. In yawan mutane ne, China ta yi musu wajen 10 ko India. Amma ka ji haka abin suke yi, shugabanninsu ba ruwansu da wata handama da baki. Za a gwamna ya zo na India ko na China da 'yan mota kwara guda da ɗan sanda kwara guda, ba wani damu da shi.
To ba ka ganin kamar abin ya kai inda ya kai ne, kuma waɗannan matakai shawarwari ne na al'umma ɗaiɗaiku da aka haɗa, aka ga ya dace a ɗauki waɗannan matakai, wanda ana tunanin in Allah ya yarda zai kai ga kawo ƙarshen wannan matsala?
Ai bai kawo ba. Yanzu shekaran jiya ko satin da ya wuce an kai hari Kurya. An kai hari a Sakajiki. Da garuruwa da yawa, Sokoto an kai hari Goronyo. Kaduna ma an ta kai hari tare da cewa an rufe layuka, an rufe kasuwannin. Saboda in ka lura, ta'addancin ma ƙara za shi. Saboda Allah ya ce wa innahu lahubbul khairi la shadid. Shi ɗan Allah, Allah ya sa mishi buƙata ta cin abinci, abin sha da sauransu. To talakawa rinjayensu sun dogara ga noma da kasuwanci. To an rufe wannan. Saboda haka wanda bai da, Malam Bahaushe na cewa wanda bai da shi da ɓarawo, shawarar su guda. Abin da ko? Saboda wannan shawara ba ta yi ba. Yanzu yau nake gani ga jarida, shi gwamnan Sokoto, gwamnan Maiduguri ya kawo mai ziyara sa jaje Zulum. To abin da gwamnan Sokoto yake cewa shine ya tura wasiƙa gwamnatin tarayya a diba jidar Daily Trust yau. Sun kawo nan bayani. Daily Trust yau. Cewa gwamnan Sokoto ya rubuta wasiƙa gwamnatin tarayya cewa ko ina a cikin layi. Domin suka su jami'an tsaro sun ce ruhin layin nan yana kawo musu matsala, domin idan ana ta'addanci ga wuri ba a buga a gaya musu. Kaga ba buga musu a gaya musu ba sani ba. Su kuma ɓarayin nan sun yi jin daɗin ma ba layi, domin sai su cika su ba babbaka. Tunda sun san ba wani taimakon za a kawo na a kore su ko a yaƙe su.
To ba ka ganin kamar shi ruhin layin ya shafi matsalar su informal masu kai ma ɓarayin labarin cewa ga inda jami'an tsaro za su kai hari?
Ai bai shafa ba, domin yanzu Sokoto aka yi wannan aiki gwararru, an ce suna aiki da network na Nijar. Kuma ko ba network, ko ba waya, to an zo an ɗauki mutane an ce da su. Kaga dai in ka nan ne nan ya buɗe. Idan ka ce informant, kai ma an ba aikin informant, to sun yi gungu, Sun afka cikin gari. Kuma suna iya zuwa nan Gusau misali su buga waya su ga barayin wuri kaza da wuri kaza masu wuri kaza. In ma nan Gusau an wuri, suna iya zuwa Kano su buga barayin wasu jihohi cewa mu haɗu wuri kaza, mu haɗu wuri kaza, mu haɗu wuri kaza. Ka sani? Kaga ba ka sani ba.
To a naka ra'ayi kenan a dawo da kasuwanni, a dawo da network, al'umma su gaba da hulɗa yadda suka saba. To idan haka ta kasance, wani mataki kake ganin za a ɗauka?
Ai shi ne ce maka matakin da shi ne a yi abin da Allah ya ce al'adalu. Bari in baka wani bayani, Liman Isa, Allah ya ji kanshi, ya ba mu bayani lokacin Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Fodiyo da Muhammadu Bello. Turawa suna so su zo ƙasar nan. Allah ya ce a'a, ban ba ku izini ba, wannan mutane na ne. Ga wannan lokaci ya adalci shi ya yi ƙasar nan zobi, katanga ko kuma ganuwa. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Saboda su ga sannan Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai a gaba, ko in ba su yi abin Allah ce. To amma yan baya jikokin su sai suka fara canzawa. Sai aka waye gari sun ba aiki da duk waɗannan dokoki, su koma mulki da zalunci. In sarki ya zo cikin gari, duk abin da ya gani nashi ne. In sata wa da sarki ya ga dabba ko shanu ce ko rago an ke ba a biya. In mata gani mai kyau ya anshi. In gida gani mai kyau ya anshi. Sai Allah ya ce mata ku je lokaci yayi. Sannan Bawa Jangwarzo ya yi mulki, gashi ga Shehu bai anshi musulunci ba, amma an ce lokacin shi ko dabba ba ta taɓa dabba. Kai ɗan adam ma kaka shiga cikin daji inda masa ta ganka ba ta taɓa ka, saboda tsaba adalcin shi. Saboda tsaba adalcin ka logo, saboda tsaba adalcin shi. Saboda an ce yakan je macin daji ma dabbobi faɗa. Kuma Fir'auna ya yi mulki. An ce zamanin Fir'auna iyakar dai sa'a ma Allah kenan Fir'auna. Yace zake ya ce ba shi Allah ne. Amma ya yi adalci ga mulkin shi, akan adalcin da ya ga mulkin shi an samu zaman lafiya. Kuma Umar bin Abdul Aziz, wanda ya kowa adalci bayan sahabbai. To an ce da kamin ya hau mulki, sarakuna abin da kamin ya hau mulki ba wanda suka gabace shi sun ce duk abin da an na ƙasa na mai mulki ne. Amma da zo sai canza ce a'a. Arzikin ƙasa na mutanen ƙasa ne. Kuma bai sa ɗaya cikin mulki ba, saboda ya yi adalci ƙwarai, duk abin da a goma ya mulki ɗaya ko biyu. Ya targe a kashin kuɗi ga gudanar da gwamnati, akan haka sai aka samu natsuwa da adalci da ya sauka, aka samu yalwar arziki, sai aka samu zaman lafiya. Amma da ya wuce, sai aka dawo da can doka, sai ta'addanci ya dawo.
Na'am. To gashi lokaci na ta tunkarar mu, Malam Aminu, ban sani ba daga ƙarshe, a gwamnati na ta nata ƙoƙari, sannan kuma kar ka manta da cewa al'umma mu kanmu muna da namu matsala. Wurin ɗaiɗaikun da suke gurɓatattu ne suna ba da gudunmuwa ga su masu wannan ta'addanci. Wane shawara ke gare ka ga ita gwamnati da kuma al'umma kanta?
Shawara ta ga gwamnati. A dama mulkin duniya ko kuma gyaran duniya da ɓannar da sa ga mutum uku: masu mulki, masu kuɗi, masu ilimi. Su talakawa, ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai 'yan ta'adda. Dan ya kama 'yan ta'adda, ya ce a je a yanke musu hannu, a sa su kiyaye cika da wanda ba su har suka mutu. Saboda an yi adalci, automatically ba makawa za a samu yalwar arziki. Kamar misali, bari in baka misali, ɗan kaza. Kaza tana da 'ya'yanta guda bakwai. Sai guda samu kyankyaso, kowa bai sami, za a yi?
Za a yi ta guje-guje.
In kowa samu nashi, akwai mai aje nashi ya je ga wani? Samarin da ke ta yawo, yanzu ga nan da makarantu an rufe, to wace al'umma za ta rayu ba ilimi?
Babu.
Saboda haka a buɗe komai da komai, yara an ɗauke su sun je kamfani sun yi aiki. Da safe sun tafi sun dawo da maraice, me za su yi? Kwana su yi sun gaji. Idan wata ya ƙare aka ba su albashi, shi ke an gama da su. Da zaran ka samu mutane, ka zama mutane su zama engage, suka samu abin yi, shi kenan ta'addanci ya Allah ya kashi 100 sai ga koma 20 ko 30. Wannan shine ba abin za a yi Najeriya illa wannan mulki mu canza shi.
Na'am, to ta
Mu koma na Ingila ko mu koma abin da ake ba masu mulki, kamar ce a kasa kashi 20 a ba su kashi guda. Idan ba haka ba, to duk wanda ke fadanci ga gwamna ko ga shugaban kasa, da yi gwamna ya ce a baka mota, an baka mota, an baka jeep. Ka je yanzu Enugu ka gani, an ce yanzu Enugu BBC sun ba da rahoto, masu kuɗi ma ba su shiga jeep, da an gani har mutum za a yi. 'Yan siyasa yanzu a Enugu ba su iya tuwa kamfen, da an gani har su ake yi. Hatta da mutane ma cikin gari ma, shi wannan yaran 'yan aware kuma 'yan tawayen nan sun ce gaba ɗaya kullum ba a sai za ka san cewa zaɓen za a yi zaɓen gwamnan nan gaba sun tafi da wanda ya dole su za su halbe shi. Kaga biyar ka haka nan Wato mulki na kuma ce ma gwamnati saboda mulki da zalunci. Saboda idan ana so a zanna lahiya, to a yi mulki da adalci. Kuma malamai su hito ga su ga ma gwamnati gaskiya cewa a yi mulki da adalci. Idan ba ka duk abin da an ka baka, wannan bala'in tashi hankali shi zo a shi.
Na'am. To sai ta ɓangaren su al'umma kansu. Me za ka ce ga al'umma?
Al'umma kamar ce maka ba su inda an kai can sun kai. Ai da mai kakkamance ba abin da muka al'umma ko wace iri ce, in muna saban Allah shi daidai muke da mutanen America ko China ko duk duniya, yan Najeriya mai kwasa amma Allah. Mai kwasa amma Allah haka ba za ki a'a. Eh, haka ne, akwai shi mutanen India suna ma bauta mashanu, amma Allah ya ƙyale su saboda shugabanni suna adalci. Wannan sabon wannan daban. Amma ga an samu nutsuwa cikin ƙasa, ka je kai kanka da abba ka je cikin aminci, ka za cikin aminci. Dama malamai suna cewa mulki na tabbata da kafirci da adalci, amma bai tabbata da musulunci da zalunci.
Da zalunci, na'am. To muna godiya. Masu kallon mu, gashi Malam Aminu ya koro da bayani, sai dai lokacin da muka ware ma wannan ɓangare ya kawo ƙarshe. A nan kuma za mu yi sallama da shi, to sai dai kuma idan akwai yiwuwar mu ƙara gayyato shi domin zaƙulo wani maudu'i da za mu ci gaba wanda ya jibanci rayuwar al'ummar yau da kullum na yau da kullum, za mu duba yiwuwar haka. Malam Aminu, muna godiya kuma da fatar Allah mai da ka gida lafiya.
Assalamu
Kuma da fatar Allah ya sa shawarwarin da ka basuwa da kuma sakonnin da ka aika ya sa su amfani al'umma da ita gwamnati kanta.
Assalamu alaikum, ina godiya, Allah saka ku alheri.
Na'am. To za mu ɗora daga inda za mu ci gaba da shi shirin na Gambiza. Ku kasance tare da mu.